Annabi alaihi salam ya gaya mana wanda za a aura. Namiji in an zo neman aure mai ake so? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda da ya zo neman aure abu biyu ake kulawa: ɗabi'unsa da kuma riƙonsa da addini. Annabi alaihi sai in ba ku aura masa ba, to fitina da ɓanna mai girma za ta auku a doron ƙasa. Shi ko alaihi salamu ma yantiqu anil hawa. Yanzu da ba a ji ba an fada cikin wannan gararin, ko ba a nan ake ji ba sai an je kiyama. Wannan so mun taɓa ne. To an rabu da wannan. A nan aka yi tambaya wata rana, wata suna tambaya wai in talaka ya zo neman aure ko za a bashi? A nan an yi wannan tambayar in ba ku manta ba. Al'umma ta zama haka, auren babu manufa, kowa akwai buƙatarsa a ciki. To abin da ya cuci mata da kuma iyaye shine an mai da ya mace da ita da turmin atamfa a kanti da ɗaya suke, da buhun shinkafa da buhun suman bita da katan ɗin sukari da ɗaya suke. Me ya ɗaya? Duk mutumin da izo kanti, in kana sai da atamfofi kawai farashi zai tambaya. In ka faɗa masa, in ya kawo ya baka, bashi zakai. To haka ya mace aka mai da ita yau. Ita ma ba a binciken waye wannan, daga ina ike, wace ɗabi'a ce da shi, wa yake gaya masa ya ji a danginsa, duk ba a buƙata. Shi ma in ya zo da ita tana wanke-wanke a wani guri ya ga kyan jiki, shi kenan sai ce yana so, shi kenan bai san me ya faru ba, shi ma sai ya tafi. To wannan a nan aka samu kai a wannan cewa mata suna cewa bautar da su ake, su ne ba su iya zaɓen miji ba. Qur'ani ya ba mu labari kuma sira ta ba mu labari. Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya, ya je gari wanda yake shine Wadi Shu'aib. Da ije nan ya tadda ‘ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam suna kiwo, ya ba su ruwa, ya ba dabbobinsu ruwa, ya komai. Shi baƙo ne, bai san yanayin rijiyar ba, sai mutum wajen 50 40 sun haɗu ake iya ɗaga abin ƙyauren a buɗe, shi na zuwa sa hannu kawai ya ɗauki. So da Allah ya hure masa ƙarfi. Wata nan da ya taɓa yin munajati ya tafi, suka shiru bai dawo ba, sai jama'a suka damu, sai ko kar wata dabba ta taɓa. Suka ce a duniya da ba wata dabba, wala zaki, wala karakanda, wala gwambaza, wala ɓauna, ba wata isa tunkara Annabi Musa, duka ɗaya zai mata kura, ya fi ƙarfin kowace irin dabba. To ya ɗauki wannan ya zuba musu. Da suka tafi suka gaya mahaifinsu ga wanda ya yi musu wannan aikin, ya kamata sai a kirawo shi in biya shi. Da suka zo suka gaya masa, sai ce to zai wuce gaba, su dinga ce masa dama za ka yi, hagu za ka yi, har a je, saboda kar ta ba'i ga ƙila jikinsu ya ci amanar mahaifinsu. Ana zuwa sai ɗaya ta ce ya abatista a jiro, baba ɗauke shi aiki, ya zama ɗan ƙodagonka zai maka aiki, inda khairu manista a jartar ƙauye la'amin. Mafi wanda za ka ɗauke shi aiki mai amana mai ƙarfi, to duk shi yana da wannan. To daman tana so ta yi ɗan jingina, in dama ta samu shi ke sai ce to na yadda zan aura maka ɗayan ‘ya'yana, ala an ta'jula ne samaniya hijaj, kai min hidima, kai min ƙodago na shekara 8, amma in ka cika 10 ba min indik, kai ka sa kanka. Sai ce to ya yadda. To shine ya aure ta. To malamai suka ce irin ta ake koyi, mace za ta yi aure sai ta san wa za ta aura. Sai kuma na Khadija radiyallahu anha, ita ma da mai dukiya, mai arziki, yar arziki, yar manya kuma babba, ita ma ga dukiya maɗuɗiya, ga cikakken hankali, ga nutsuwa, ga hattara. Sai ta ji labarin Annabi alaihi, ta ce to wannan ya kamata ya zo ya shiga cikin harkar dukiyata. Ta ɗauke shi ta ce a tafiya da shi alaihi salatu wassalam, kuma ta haɗa shi da Maisara, ta ce i tafi da shi, kar ya yadda ya rabu da shi, duk abin da za a dinga yi masa kwakwa, duk abin da ya gani ya zo ya gaya mata. Shikenan ya bi shi daki daki daki, aka yi ciniki mai riba, aka yi ciniki mai albarka, aka yi tafiya mai aminci wadda babu tashin hankali ko rigima. Aka dawo, shine Maisara ya tattare duk labari ya gaya mata. Daga nan na Khadija radiyallahu anha sai ta kasa zaune, ta kasa tsaye. A hankali ya tashi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. To sai da ƙawarta Nafisa ta gani, ce menene? Ta shiga abin da nake so, wannan bawan Allah mai gaskiya da amana so nake ya aure ni.
Sai ta ce to shi kenan. Sai ta tafi gurin Annabi alaihi salam, ta ce da shi idan kyakkyawa a jiki, kyakkyawa a hali, yar usuli, mai abin hannu isasshe mai nauyi, ta ce tana son ka, ka aure ta, za ka aure ta? Sai ce mata wace ce mai wannan siffar? Sai ta ce za ka Khadija bintu Khuwailid. Sai ce in Khadija ce, in ita ce, ta ce to na yadda. Kenan ta je albishirinki, ai goro fari irin marsa ɗin nan. Ya ce ai ya yadda. Shikenan ko aka zo Abu Ɗalib ije da su Sinal Abbas suka tafi, aka je gurin danginta. Abu Ɗalib ya huɗu ba, ya ce innal mala zillun za'il, dukiya inuwa ce, inuwa ku da an jima za ka neme ta ka rasa. Ya ce ɗana in aka zo auna shi a dukiya ba shi da ita, amma ko da ɗanwa aka saka shi a wajen akhlaq sai ya rinjaye ɗan kowa. To shine aka yi wannan auren, aka gama. Waɗansu mata tarihin suka ce da aka yi auren na Halimatu Sadiya ta ji sai da ta zo da raguna guda 100, ta ce a yanka ai walima aka yi. To aka ce na Khadija da ta launa ta iya zaɓen miji. To da shi ake gaya wa mata wannan suka rasa a yanzu.